Salamu alaikum. Kotun bin kadin manyan ƙararraki da ke birnin Hague ta umarci ƙasar Rasha ta biya diyyar dala biliyan 50 ga kamfanin Yukos da Rashin ta ƙwace ba bisa ƙa'ida ba. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran tsagaita wuta nan take a zirin Gaza domin ƙyale masu agajin jin kai su taimaka fararen hula. Gwamnatin Libya ta yi gargaɗin yiwuwar bala'in gobara bayan da wuta ta kama a wani wajen adana mai a birnin Tripoli yayin da faɗa ke ruruwa tsakanin ɓangarori guda biyu. A Siriya fa, dakarun gwamnati sun ba da rahoton ƙwace wani filin iskar gas da ke kusa da garin Homs wanda mayaƙan sa kai suka kame a farkon wannan wata. A ƙarshe, yau musulmai a duk faɗin duniya suke bikin sallar Idi bayan kallama azumin watan Ramadana. Assalamu alaikum.